Siyama, ki haƙuri ki daina kukan nan. Bello bai cancanci kina zubar da hawayenki a kansa ba.
Dole na yi kuka, Yaya Mahmud, domin sanadina ni ma na cutar da kai. Gashi kai ma ka rasa aurenka. Wannan wani irin ƙaddara ce da za ta yi sanadin rasa aurena da naka duka a lokaci ɗaya.
Ke Ummi, ni sa'ar kice da ki zo ki same ni ki dinga faɗa min maganganu gatsal gatsal? To na ji ina jin shi ina kallon kiran shi, ban da lokaci ne, ba zan fita ba. Ko za ki ja ni ki kai ni ne?
A'a, ba zan ja ki ba. Wai ke anti, me yasa kike irin haka?
To, me kuma yake faruwa?
Wallahi Hajiya, ko abin da anti Zakiya take yi san baya dacewa.
Ba na son abin da kike yi, Zakiya. Bai kamata ba. Ummi, tashi ki tafi ki je ki kira shi ki ce ya shigo cikin gidan, kin ji ko?
To Hajiya.
Shigiya munafuka. Wallahi Hajiya, dama kin bar shi na gujijjiga shi na wajiga shi ya ji a jikin shi tukun.
Dama tun farko sai da na faɗa. Kwata-kwata Siyama bata dace da shi ba. Amma ba a saurari magana ta ba. Yanzu gashi abin da ya faru.
Zancen banza, zancen wofi. Ta yanzu ba gashi da taɓa cikin kawo ta ba? Ba gashi yanzu kin zo ba? Amma kin bani mamaki. Duk duniya nan kina da inda zaki je ki faɗi matsalar ki ne bayan nan? Ai gashi yanzu da ya ɓaci kin zo shi ko?
Gaskiya Bello, ba zan ɓoye maka ba, abin da kai kwata-kwata baka kyauta ba. Kuma wallahi Bello, ko da sakayyar Siyama bai kama ka a nan duniya ba, na tabbatar maka ba za ka sha a lahira ba.
Kin san duk ɗa na halak ba zai bari ya zuba idanu yana ganin matarsa tana mu'amala da wanda ba ɗan uwanta ba kuma ya shiru. Abu ne simple fa da ya kamata a ce kin fahimta.
To su matan da kake mu'amala da su muharramanka ne?
Musa. Haba. Musa, ina ta neman hanyar da zan samu sana'a, kai dan ta waya maka ke. Eh, yanzu dan Allah dan Annabi Musa. Yaya za a yi? Wani za ka yi ka tashi ka zo ka raka ni mu tafi Kaduna nan.
Ba za ni ba. Na farko kenan. Na biyu kuma ban san ya za a yi ba. Duk lokacin da ake gaya maka abin da ya kamata ka yi, ganin kake kafi kowa tunani, kafi kowa hankali. Kada fa ka manta. Yanzu dai kana da tabbacin cewa Siyama ta zayyana wa iyayenta komai, duk abin da ya faru tsakaninka ta ga iyayenta. Kana da tabbacin cewa mahaifiyarta ba son wannan abin take ba tuntuni.
Zai rinka zuwa muku a kowace ranar Laraba da misalin ƙarfe 7 na dare akan Rariya TV YouTube channel. Kada ku manta, ku yi subscribing sannan ku danna ƙararrawa. Zo mu zauna, zo mu saɓa.